Gwamnatin Buhari ta faɗi maƙasudin abin da ya sa ta kori Sheikh Nuru Khalid daga limanci.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Daga ƙarshe dai gwamnati ta fito ta yi magana akan ainihin abin da ya sa ta kori babban malamin addini Sheikh Nuru Khalid daga limanci.
Ce a ƙasar Hausa. Ina maza mata a jihar mu.
Sanata Ɗan Sadau shine bayyana haka a lokacin da BBC Hausa suka yi magana da shi ta wayar tarho.
Domin ne ake zama ko in babu karatu ba ka
Sanatan ya ce ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ya sha gargaɗin Sheikh Nuru Khalid akan irin maganganun da yake aika wa gwamnati, amma kuma abin ya ci tura domin kuwa ya kasa dainawa.
Mu je mu nema mu samu komai. Ba ka zama jagora.
To yanzu dai Sheikh Nuru Khalid zai ci gaba da gabatar da karatuttukansa a shafukan yanar gizo, tunda dai an haramta masa yin karatun a masallacin da yake jagoranta. Domin kuwa a wannan tasha ta Kundin Shahara ma za mu ke sako muku karatun da malamin zai ke gabatarwa a cikin wannan wata na Ramadan, inda a yau ɗinnan kuma cikin ikon Allah za mu fara, wato zuwa anjima kaɗan za ku ji mu.
Babu shakka kana zama komi.
To yanzu kuma bari ku ji bayanin abin da ya sa aka kori malamin daga limanci daga bakin Sanata Ɗan Sadau.
Irin maganganu da yake yi waɗanda ba su dace da wanda malami ne ba ya yi su. Ya daɗe yana irin waɗannan abubuwa, masallata wurin suna ta kawo koke wurina suna cewa in mashi magana. Ɗai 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 ba na mantawa, daga ni sai shi sau bakwai ina lurar da shi, lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne, lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne, amma kullum ne mashi magana abin sai ya zama kamar an zuba ma wuta man fetur. To da abin ya yi kamari, mutane suka matsa mani yan kwamiti, sai muka kira mitin na kwamiti, muka kirawo su su uku, kowa da abin muke son mu jawo hankalin shi. Duka mutanen nan biyu, da na'ibin shi Malam Abdullahi Funtuwa da limaman Zambi Usama, tun da muka je wurin kwamitin nan aka ja kunnen kowa bai ƙara yin abin da muka ce ya bari ba.
Kamar waɗanne kalamai yake yi takamaimai da ku kuke ganin bai yi daidai ba da tunaninku?
Yayye shi bai zamo
To wannan amsa da sanata zai bayar ita ce makasudin korar malamin daga limanci. Bari kuma ku ji yadda amsar take.
Wato ranar Juma'a ta jiya, wurin huɗubar Juma'a yake cewa mutane kar su je su jefa ƙuri'a sai in 'yan siyasa sun ansa tambayoyinsu. Ba ni iya tun tambayar da yake sai in an ansa, in ba haka ba kar su je su jefa ƙuri'a.
Wanda ya san abin da
To kun ji dai abin da sanatan ya ce, cewa wai Sheikh Nuru Khalid ya ce kada talakawa su yi zaɓe har sai shugabanni sun amsa tambayoyinsu.
Su manuwata a arewa.
Zan maimaita, Sanata Ɗan Sadau ya faɗa cewa wai Sheikh Nuru Khalid ya ce kada talakawa su yi zaɓe har sai shugabanni sun amsa tambayoyinsu. To bari kuma ku ji asalin abin da Sheikh Nuru Khalid ɗin ya faɗa akan wannan magana. Daga bisani kuma sai ku ji ƙarashin bayanin sanatan.
To kamata ya yi talakan Najeriya ya gaya wa 'yan siyasa, ko dai ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Sharaɗinmu kenan, ko ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Wannan shine sharaɗinmu. Idan ba ku sa an daina kashe mutane nan da ranar zaɓe ba, to mu kuma ranar zaɓe ba za mu fito ba.
Ilimi ya wuce.
To yanzu kuma bari mu barku da Sanata Ɗan Sadau domin ku ji ƙarashin tattaunawar da suka yi da BBC Hausa.
Kamar waɗanne kalamai yake yi takamaimai da ku kuke ganin bai yi daidai ba da tunaninku?
Wato ranar Juma'a ta jiya, wurin huɗubar Juma'a yake cewa mutane kar su je su jefa ƙuri'a sai in 'yan siyasa sun ansa tambayoyinsu. Ba ni iya tun tambayar da yake sai in an ansa, in ba haka ba kar su je su jefa ƙuri'a. Wannan magana ce mai haɗarin gaske ga duk wanda ke da sirrin halin da Najeriya take.
Abin da na ji daga cikin abin da yake faɗa, ya ce mutane da yawa sun saya da kuɗinsu domin su samu zaman lafiya kuma ba su samu ba. Shine yake cewa ya kamata 'yan ƙasa su tambayi shugabanni ina zaman lafiyan da suka zaɓi wannan shugabanci domin shi. To shine akan wannan kenan shine ya zama laifi kamar a wajen ku?
Ai inda ya zama laifi, wato hana mutane yanzu an kai su a bango, kowa zuciyar shi tana a wuya. To abin da ake bukatan malamai da shugabanni su yi maganganu da za su kwantar ma mutane da hankali.
Yanzu ku sai abin da kuke so kenan kamar limamai za su dinga faɗa a wajen huɗuba kenan?
Mu abin da muke son malamai su faɗa wurin huɗuba, Allah da halicce ya san na faɗa mashi. A riƙa gaya ma mutane halin da ƙasar nan take ciki ya gagari kowa, a koma ga Allah.
Kana cewa kenan halin da ƙasar take ciki ya gagari shugabanni kenan.
Ƙwarai kuwa, to ai ga halin da ake ciki mutum ai ya san Gwamnati ko ta 'yan kama ce, kai ko shugaban 'yan kama bai son a ce a zamanin shi ba a zauna lahiya ba. Abin da ke so ce a zamanin shi ƙasa ta zauna lahiya, an samu ci gaba, an samu ƙaruwar tattalin arziki, mutane na walwala.
Da mu da 'ya'yanmu ya daidai.
To jama'a, ku ne dai za ku yi alƙalanci akan wannan magana. Domin samun ingantattun labarai a cikin harshen Hausa, ku garzaya shafin yanar gizo na www.mujallarhausa.com kamar yadda kuke gani a rubuce.
Makaranta su ilimi don su samu.